Wannan babban kamu da rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta yi na ɗaya daga cikin manyan nasarorin da jami'an tsaro suka samu baya-bayan nan a fagen yaƙi da matsalar tsaro da sauran ayyukan ta'addanci a wannan jiha. Daga cikin waɗanda aka baje kolin su har da wani tsoho ɗan shekara 58 da ake tuhumar ya gwanance wajen safarar bindigogi ƙirar AK-47 daga Algeria zuwa Najeriya tsawon shekaru 8.
To, da muka samu labari a kansa ya ɗauko waɗannan makamai daga Algeria, muka ci gaba da bibiyan sawun tafiyarsa har ya shigo Nijar. Da muka ga ya kusan isowa Illela, sai mu muka tura police suka je suka ambush. Allah ya taimake mu muka kama shi.
Haka ma 'yan sandan sun baje kolin wasu da suka yi safarar bindigogi AK-47 cikin buhunan shinkafa da gari, da kuma wanda ke ƙera bindigogin daga Jos ta jihar Plateau.
'Yan sanda masu patrol a cikin dare suka kama bindiga AK-47 guda huɗu, an sa su a cikin buhun shinkafa. Suka fasa buhun, suka fito da bindigogi suka kawo. Wannan binciken kuma shine ya kai mu muka je muka kama wasu mutane, muka ci gaba da bincike har muka je inda wanda ke kera waɗannan makaman a cikin Najeriya.
Haka ma an kama wasu matasa da 'yan bindiga suka baiwa sabtu su sayo musu babura tare da maƙudan kuɗaɗe da 'yan bindigar suka ba su domin sau waɗannan mashina.
Su ma da yake mun samu wannan information ɗin, muka bi wannan information, muna bin waɗannan mutane har lokacin suka je za su saya waɗannan mashin, su ma muka kama su. Ga kuɗin nan kuna kallo da kayansu na tsafe-tsafe na iska na kafirci da kafircin da komi, gashi na an kama su.
Wasu daga cikin waɗanda ake tuhumar dai sun zanta da manema labarai.
Ni ina tsallaka Nijar in samu ranka daɗe.
Na yi kamar shekara nawa kana wannan sana'ar?
To, za a kai kamar shekara 4, ranka daɗe.
Shekara
An kama ni ina kiran bindiga.
Wace irin bindiga?
SM mai kama da AK.
Nawa kake sayar da ita?
220,000.
Sauran waɗanda rana ta ɓatarwa su ne wasu masu haƙar ma'adinai a jihar Zamfara, duk kuwa dokar da gwamnatin tarayya yanzu haka ta sanya na hana yin hakan. CP Dalijan, wanda ya ce rundunar ba za ta gajiya ba a ƙoƙarinta na kakkaɓe ayyukan ta'addanci daga jihar Zamfara, ya yi kiran ci gaba da samun goyon baya da haɗin kan al'umma, musamman ta ɓangaren riƙa ba da bayanan sirri ga jami'an tsaro don ɗaukar matakan da suka dace. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.